Taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ana Yi Da Kai. Shirin da ke kawo muku batutuwa da suka shafi al'umma kai tsaye. Wasu lokutan har ku iya shigowa ta cikin shirin ku tallata hajojinku. Sunana Bashir Muhammad, zan gabatar da shirin. Yau a cikin shirin muna tare da Malam Muhammad Tasu'u Abbas, wanda ya zo inda za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi tarbiyya, musamman tarbiyyar matasa da 'ya'yansu. Malam Muhammad Tasu, sai a fara sallama da masu kallon.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am. Kaman yadda na faɗa, za mu tattauna ne akan abin da ya shafi tarbiyya. Tarbiyya kuma tun daga kan matasa har zuwa kan 'ya'yayen da su matasan da suke haifa. Musamman a wannan zamani da ya kasance matasa su ne ƙashin bayan al'umma, kuma za a iya cewa matasan su ne suka fi yawa idan aka duba a duniyar ma gaba ɗaya. Shin ita kanta mecece ma tarbiyyar?
Wa ba'd, a wannan gaba da ka tambaya, alhamdulillahi, ita tarbiyya a mahanga ta addini ko kuma rayuwa aba ce wacce ta tattare ga baki ɗaya rayuwar ɗan adam.
Na'am.
Tun daga lokacin da aka haife shi har izuwa lokacin da zai koma daga mahaliccinsa, yana cikin wannan matakai-matakai na tarbiyya.
Na'am.
To, a yanayin halin da muka samu kanmu yanzu, halin tarbiyyarmu, ina ganin babban abin da ya fara zame mana matsala shine kaucewa tsarin da addininmu ya ɗora mana ko kuma ya ɗora mu a kai na yanayin tarbiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku nema wa 'ya'yayenku iyaye na gari. Iyaye na garin nan ba ana nufin iya mace kawai ba. Su iyaye ya kamata su fara sanin cewa tarbiyyar yaro tana farawa daga lokacin da suka haife shi har izuwa lokacin da shi ma ya fahimci menene tarbiyyar, yaya za a yi shi ma ya ɗauki ɗawainiyar tarbiyyar wani har shi ma kuma ya ɗora daga inda aka bar shi. Kuma wannan ba yana nuna cewa ya gama tarbiyya ba.
Na'am.
Tarbiyya in ta ƙare daga gida lokacin da iyaye suka aurar da yaro a matsayinsa na namiji, ya kamata kuma a ce tarbiyyarsa ta ɗora daga nan, ya ƙoƙarin tarbiyyar kuma ya za a yi shi ma ya koyi ya za a yi tarbiyyantar da wanda ya haifa.
Na'am.
A kan wannan gaɓar, kafin in sauko, a farko idan ba mu manta ba, a baya iyayenmu da kakanninmu sukan ɗauki gabaki ɗaya ɗawainiyar tarbiyya ba wai a karance ba, a gida. Dama kuma masu magana suna cewa tarbiyya daga gida take farowa.
Na'am.
To abin da suke ɗauka daga gidan nan, iyaye sukan kula da tun daga kan abin da ya shafi maganar yaro. Wace irin magana yake yi, wane irin zama yake yi idan zai ci abinci, ya yake wajen yanayin cin abincinsa. Sannan kuma idan ya yi wajen cin abincin nan nasa, ya wanke hannunsa da farko, ya yi bismillah, ya yi gabaki ɗaya ɗabi'un da addini ya ɗora mana, iyayenmu suna ɗaukansa a aikace, ba jiran sai sun karanta wa yaro a karance ba.
Na'am. To, duba da cewar muna zamani, wani irin zamani da za ka ga cewar matasan suna da aure. Za ka ga matashi bai fi shekara 30 ba, wataƙila yana da 'ya ta kai shekara kamar 4 zuwa 5 ko 6. Ka ga ya yi aure kenan yana da kamar shekara 23 ko da 4. To shi wannan matashin shi kansa yana buƙatar tarbiyya. To ta yaya shi kuma zai iya tarbiyyar ainihin yaran da ya haifa a daidai wannan lokacin?
To, ni a mahangata ya kamata da su kansu iyayenmu da mu kanmu da kuma waɗanda suke ƙasa da mu gabaki ɗaya mu koma mu bi tafarkin da addini ya ajiye mu. Misali, an yi wa mutum aure yana da shekara wani 19, wani 22 da uku ma.
Na'am.
Tunda dai haka takan faru. To idan mutum ya samu kansa a cikin wannan yanayin, a wannan lokacin ya wuce ya je ya zauna yana jiran sai iyayensa sun ba shi tarbiyya bayan wacce suka ba shi tun farko. Amma me ya kamata na farko ka je makaranta.
Sannan bayan ka je makaranta, ko haɗa ku aka yi da kai da wanda ya samu cikakkiyar tarbiyya a gida wanda ya fi ka, aka ce yau an haɗa ku a waje ɗaya ko mu'amala ko wani abu ta haɗa ku, da kanka za a gane cewa wane ya fi ni fahimtar tarbiyya daga gida.
Na'am.
Ya zama abokaninka ka ware waɗanda suka dace wanda za su rinƙa taimakonka, ko da ba ka da lokacin da za ka iya cewa ko da yaushe ko a kullum sai ka je wannan makaranta, to ya zama a lokacin da kake da shi a rayuwarka ka ware ko da Asabar da Lahadi ranaku biyu za ka zauna wajen wanda ka fahimci cewa lalle lalle ya fahimci addini, domin ita tarbiyya gabaki ɗaya tana tafiya ne da tafiyar addini.
Na'am. Ta yaya mutum za a iya gane mai tarbiyya kai tsaye?
Masha Allah. Na farko za ka ga shekarunku ɗaya da mutum, yanayin abun nan ɗin society ɗin da kuka tashi ɗaya, amma ka ga ba zai iya sa wando zamamme ba, ba zai iya tara suma ya aske can ya bar can ba.
Na'am. Na'am.
Duk sanda ka gan shi za ka gan shi da shiga ta kamala.
Eh.
Ko bai furta ma kalma a baki ba, wannan yanayin surar zatin jikinsa zai nuna ma cewa wane ya kwankwaɗi tarbiyya.
Na'am.
Abu na farko kenan. Na biyu, ka yi mu'amala da shi, daga yanayin maganarsa za a gane cewa wannan tarbiyya ta ishe shi, wannan kuma tarbiyya ba ta ishe shi ba.
Na'am. To, a ɓangare na maza kenan.
Na'am.
A ɓangaren mata kuma fa, ta yaya za a gane mace mai tarbiyya?
Su ma hanyoyin suna da yawa, amma a taƙaice da za ka fi ganewa shine duk matar da tarbiyya ta ishe ta za ka same ta tana da kunya. Abu na farko kenan.
Na'am.
Duk matar da tarbiyya ta ishe ta ba za ka same ta kun haɗu da ita tana ƙura ma ido ko kuma tana tafiya kanta a sama ba. Duk sanda za ka ganta tana tafiya, in dai tana da tarbiyya, komin rashin tsaftar jikinta ko rashin kyan shigarta, idan ka kalle ta za ka ga cewa tana tafiya gefen hanya take bi, kanta a ƙasa, a natse take tafiya, ba ta tafiya tana tada ƙura, ba za ka ganta tana ciye-ciye a hanya ba, ba za ka ganta ta tafi can ta zauna ko kuma irin biye-biyen ƙawaye, ta rakito waccan ta rakito waccan. Duk wannan alamu ne na cewa yaro ya tashi da cikakkiyar tarbiyya a gidansu.
Na'am. Mu duba yadda su kansu iyayen suke tarbiyyar yara ƙanana. Tunda tarbiyya ka faɗa tun a farkon shirin tana farowa ne daga cikin gida.
Na'am. Na'am.
To, daga wanne lokaci ya kamata a fara ba wa yaro tarbiyya?
Ai daga lokacin da za ka fara ba wa yaro tarbiyya tun daga lokacin da ya fara gane 'yan gidansu.
Na'am.
Daga lokacin da yaro ya fara gane 'yan gidansu, a lokacin in ya zo yana jin yunwa, yaren da zai ma shine kuka. In zai yi fitsari, daga fitsari wasu iyayen suke fara tarbiyya. Ka nuna wa yaro bai kamata ya rinƙa yin fitsari a inda yake ba. Ka san lokacin da ya tashi daga bacci lokaci ne na buƙatar ya tsuguna, da ya tashi ka fara ɗaukan shi ka saka shi a abin fitsari ko a banɗaki ya yi. Wannan ɓangare ne na tarbiyya. Daga magana, lokacin da yaro ya zo zai yi magana a rinƙa koya masa, haka cin abinci, da hannun dama za ka ci, in ya kai munzalin da zai ci abinci da kansa, ce bismillahi. Duk wannan tsari ne na koyarwar tarbiyya a addinance da kuma mu kanmu abin da muka ɗauka a society mu, tun daga gaba ɗaya kafatanin mu musulmi ne, to ya kamata a ce kowane musulmi ya ɗauki wannan wajibi ne ma a kansa, domin abu ne wanda sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tambaye ka haƙƙin abin da ka haifa idan har baka sauke shi ba.
Na'am. Duba da cewar su yara dai muna dai magana dai a cikin ta cikin gida ne nan. To, ta yaya ko akwai wasu abubuwa da iyaye ya kamata su guji aiwatarwa ko aikatawa a gaban yaransu ƙanana?
Gaskiya ne, ai duk mutumin da yake tarbiyya kamar ka zo ka ajiye mutum ne ka ce duk abin da na yi ka yi shi mai kyau ne. Tarbiyya a aikace ta fi komai sauƙin ɗauka a wajen yaro.
Na'am.
Shi yasa malamai suke cewa nuna min abokinka in faɗa ma halayenka. Ko Hausawa suke cewa abokin ɓarawo ɓarawo ne. To yaro idan ya tashi, na farko a matsayinka na mahaifi ko matsayinki na mahaifiya, duk abin da za ka yi ka sani kwafi kake yi. Kana da rifota kamar mai ɗaukan hoto ne yana ɗaukan abin da kake yi zai ajiye wataran zai nuna ma. Muddin in za ka yi mai kyau a gaban yaro ka nuna masa ya ɗabi'antu da abu mai kyau. In za ka yi mara kyau a gaban yaro kar ka ɗauka cewa yau ne ko iya yau ne ko gobe, ai ba kullum nake yi ba. To wannan abin in ya shiga ƙwaƙwalwarsa ya zauna, ka ɗora shi akan abin da kafin ya sauka daga wannan abin sai an kai ruwa rana.
Na'am. Masu kallon mu, kuna kallon shirin Ana Yi da Kai daga nan Matashiya TV.
Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawowa ta kan lambar waya 08096399266. Kafin shirin ya ci gaba, ku dakace mu.
Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.
Masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Malam Muhammad Tasi'u, muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi tarbiyya, kuma mun yi kayi magana akan abubuwan da iyaye ya kamata su dinga aikatawa a gaban yaro kaman kwafi ne. Duk abin da suka yi kaman yana kwafa ne nan, wataran zai aiwatar a gabansu. Idan aka yi rashin sa'a aka sami iyaye na aikata abu akasin mai kyau a gaban yaro, yaro ya fito waje yana aiwatar da haka, ta yaya su iyayen da suke mu'amala da wannan yaron za su killace nasu 'ya'yan don gudun faɗawa cikin matsala?
To ai ba zai yiwu ba.
Na'am.
Duk matsalar da ta riga ta taso a society, abin da ya fi damun mu ko yake ci mana tuwo a ƙwarya kenan a wannan yanayi. Za ka ga wane maƙocina ne, a gidansa yana da matsalar tarbiyya. Maimakon da ni da ɗaya maƙocin nawa mu haɗu mu gyara, A kan 'ya'yansa, la'alla ko mai raunin lafiya ne shi uban ba zai iya kula da yaran yadda ya kamata ba, ko kuma ma Allah ya karɓi rayuwarsa, yaran marayu ne. Sai mu ce a'a, ba ruwanmu da su, ba ta su muke ba, ta namu 'ya'yan da muka haifa kawai muke yi. To daga lokacin da su kuma suka ɗauko abu mara kyau suka shigo da shi cikin unguwa, da ni da kai ba mu isa mu killace namu 'ya'yan mu ce ba za su haɗu da waɗancan ba.
Na'am.
Kaga irin wannan kenan. Amma idan kai a iya gidanka ka kyautata wa maƙocinka, shi ma maƙocin ya tsaya ya kyautata gidansa, sai ga an haɗu gabaki ɗaya an samu al'umma ta gari, cikakkiya, lafiyayyiyar al'umma, kuma tarbiyya ta tafiyu duk ko'ina daidai wa daida ba tare da ana samun irin matsalolin da muke samu yanzu ba.
Na'am. Mu dubi waccan mummunar ɗabi'ar wadda ita ce magana ta fyaɗe da ake yawan samu a cikin al'umma.
Na'am.
Shin waccan yana ɗaya daga cikin matsala ta taɓarɓarewar tarbiyya kenan?
To gaskiya ni a tawa mahangar zan iya ce ma kaso 85 a cikin 100 na matsalar gabaki ɗaya tana daga taɓarɓarewar tarbiyya, kuma laifin iyaye ne.
Na'am. Laifin iyayen maza ko mata?
Laifin iyaye mata ne da mazan baki ɗaya, ba za a iya cewa mata su kaɗai ba. Dalilai na a nan shine, na farko, a matsayinka na uba, wani yana gidan ma za ka ga uwa za ta aiki 'yarta. Majoratin lokacin da ake yin waɗannan matsalolin an fi yin su da sassafe ko kuma bayan sallar la'asar zuwa bayan magariba har bayan sallar isha.
Na'am. To
Kuma lokaci ne wanda a wannan lokacin uba ma yana gida.
me ya kamata ya yi shi a daidai lokacin?
A matsayinsa na uba, a lokacin da ya kamata a ce idan ka dawo gida, a inda iyaye mata suka tsaya suka ɗora, inda suka kasa, da su iyayen mata da 'ya'yansu gaba ɗaya ka kula da tarbiyyarsu.
Suna ƙasansa kenan.
Tunda dama kai Allah ya wajabta wa kula da tarbiyyarsu baki ɗaya. In za a aiki yaro, wane ne za a aika? Ina za a aike shi? Me zai je yo a lokacin ka sani. Akwai lokutan da bai kamata a ce an aiki yarinya mace, musamman ƙarama ba. Wanda kamata ya ce idan har ba ka da ɗa namiji mai hankali wanda za ka iya aika a wannan lokacin, a matsayinka na uba kai, don ka kare haƙƙinta, ka kare rayuwarta, ka ajiye abin da kake, ka tashi ka tafi ka je ka yi aikin.
Na'am. Idan an samu matsala makamanciyar haka, wanne mataki ya kamata a fara ɗauka?
To misali, duk wanda Allah ya jarabta ya samu matsala irin wannan ta fyaɗen yara, abin da muke jahiltar kanmu mu ce za a tona wa yarinya asiri ko za a yi wane ne, za a yi wane ne, saboda haka bari mu zo mu lulluɓe a rufe kada a ɓata mata suna ko wani abu. Ni a fahimta ta wannan cutar da kai ne. Duk lokacin da mutum ya samu kansa a cikin wannan yanayi, ya kamata a ce shi wanda ya yin a tsaya kai da fata a neman masa haƙƙinsa. Na farko, duk mai hankali wanda ya tasa dan an ce an samu wannan ƙaramar yarinya an mata fyaɗe, kai ba za ka ɗauka cewa laifin wannan yarinya ba ce ko ta tashi a iska. Ina ta yi hankali ko wayan da ta san ma za ta iya yin wannan abun, ko me daɗinsa me rashin daɗinsa. Saboda haka uba ya tsaya ya jajirce, ya haɗa kai da hukumomin da ya kamata ya haɗa kai a nema wa wannan yarinyar haƙƙinta, domin masu yin su gane cewa kuskure ne, gobe kar su kuma aikatawa.
Na'am. Har yanzu dai magana akan tarbiyya ta cikin gida.
Na'am.
Shi uba ta wacce hanya ya kamata ya biye wa matarsa tarbiyya, duba da cewar matsalolin yawanci suna tasowa ne daga ɓangarori na mata?
Na'am. Na'am. To, na farko dai a sharuɗan da ake ɗaura aure a kansu akwai kula da tarbiyyarta. Wanda idan ka rasa wannan, ka rasa rukuni na aurenku. To a cikin wannan kula da tarbiyyar ba a ce kawai ka ba ta abinci ta ci, ka ce mata i kaza, ko kuma abin da ta koyo a gidansu za ta share gida, ta gyara shimfiɗa, ta yi wane ne, ta yi wane ne, shikenan ka sallame ta ba, a'a. Addinin Musulunci ya wajabta mana cewa ka zauna ka koyar da iyalinka karatu. A cikin koyar da karatun nan ba ci aka yi sai ka sa ta tun daga baƙara har nasi ta sauke Alƙur'ani ba. Abin da ake buƙata ta fahimci addininta, ba kuma tarbiyya a wajen mutumin da bai fahimci addini ba.
Na'am.
A wajen fahimtar addinin nan, a nan za ka faɗa mata yin kaza abu ne mai kyau, barin kaza abu ne mara kyau. Koyo da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da makarimul akhlaq shine kyawawan ɗabi'u. To a wannan koyarwar idan kai Allah bai hore ma karatun da za ka koyar da ita ba, addini ya wajabta mana ka tafi ka je ka koyo.
Ka zo ka koyar da ita. In ka ga cewa ta fi ka basira ko za ta iya ƙure ka, ba za ka iya koyar da ita ba, ka ɗauke ta ka je ka kai ta makaranta. Ya halatta addini a koyar da ita karatu da tarbiyyar kanta. Amma wannan shine ƙarshen gazawa ni a fahimta ta a wajen mai gida.
Na'am.
A ce sai ka je ka kai matan iyalanka a koya musu tarbiyya, wannan yana nuna cewa kai ma ba ka da tarbiyyar kuma ba ka da buƙatar kai ma ka zama mai tarbiyyar.
Na'am. Eh, ka ga maganar mu ta baya ta dawo kenan cewar su kansu mazan matasan mazan suna buƙatar a tarbiyyantar da su kafin a tarbiyyantar da matan ma.
To,
To gaba ɗaya a dunƙule, idan ta yaya za a warware irin waɗannan matsalolin?
na'am. To, warware wannan matsalolin shine ga baki ɗaya mu tattara ga baki ɗaya mu koma akan abubuwa guda biyu.
Na'am.
Na farko, koyarwar addininmu. Addininmu ba abin da ya rage.
Na'am.
Tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in ɗin nan, to ba wani abu wanda baya cikin Alƙur'ani. Duk kuma abin da yake a cikin Alƙur'ani yana koyar da dukkanin abin da ka sani na rayuwa mai kyau. Duk wani abu akasin haka, to sai dai in fahimtar ka bata kai kansa ba. To ita kanta tarbiyyar, idan muka koma muka ɗauko addininmu ya ya koya mana mai tarbiyyar, to za mu samu waraka. Sannan abu na biyu, mu dawo mu ajiye halin da muka samu kanmu a ciki na hannu baka hannu ƙwarya ko hannu akushi.
Ƙwarya, eh, na, eh.
Ya zama mun fifita neman abinci fiye da komai.
Na'am.
Wannan kaman ci gaba mai haƙa rijiya ne muke yi. Muna yin abu ne don yau ɗinmu, ba mu hangen gobenmu me za ta aukar.
Na'am.
A wajen wannan hangen shine in mutum yana hangen lahirarsa, dole zai duba ya za in sauke nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora min akan iyalina. A wajen wannan sauke nauyin dole za ka gano cewa yin kaza, yin kaza, yin kaza haƙƙina ne. Wajibi ne a kaina in sauke shi a kan iyalaina. Kada Allah Maɗaukakin Sarki ya tashe mu da ni da su a layar ƙiyama su rinƙa neman wannan haƙƙin a wajena, ba ni da hujjar da zan faɗa wa Allah.
Alhamdulillah, wane kira kake da shi ga sauran al'umma gaba ɗaya?
To, kira na ga sauran al'umma ga baki ɗaya shine na farko, duk Ummul abaisin abin da ya sa muka samu kanmu a wannan hali shine son zuciya da kuma yunƙurin tara abin duniya. Mu yi haƙuri, ba wanda zai tsallake arzikinsa. Duk kuma abin da Allah ya rubuta ma za ka samu a rayuwarka, ba makawa sai ka same shi. Amma a cikin lokutanmu na neman abinci ya kamata mu ware lokacin fahimtar addininmu.
Na'am.
Fahimtar addini, a cikin fahimtar addini nan za ka fahimci tarbiyyar addinin. Tun daga hadisai nan barkatai waɗanda suke ta magana, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama sahihai ingantattu wanda suke ta magana akan rayuwa da tarbiyyar da yadda ya kamata dukkanin wani mutum ya tafiyar da rayuwarsa ya kuma zauna lafiya a duniyarsa kuma ya koma wa mahaliccinsa yana mai farin ciki.
Masha Allah. Duka-duka a nan ya kamata mu kawo ƙarshen shirin. A madadin shi baƙon namu Muhammad Tasu'u Abbas, sai a yi sallama da masu kallon mu.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da wannan nake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sake sada mu a wani karan na gaba.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am. Ahmad Buhari ya sada ni da ku. Sunana Bashir Muhammad na gabatar bisa jagorancin Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa bisalam.
Rubutawa makaranta a fannin mu ba ta ba.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya.